أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sada mu a yammacin yau 10 ga watan Ramadan, 9 ga watan Ramadan ko? 9 ga watan Ramadan, hijira 1439. Muna cikin Suratul Hashri, a inda muka tsaya akan aya ta 9 cikin wannan surar. A yau za mu tashi akan aya ta 10 daidai cikin wannan surar. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رءوف رحيم.
Allah Maɗaukakin Sarki ce, wallazina ja'u min ba'dihim, da kuma waɗanda suka zo a bayansu, yaquluna, suna cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, ighfir lana, ka gafarta mana, wa li ikhwanina, da ma ‘yan uwanmu wurin imani da musulunci, allazina sabaquna bil iman, waɗanda suka rigaye mu wurin karɓan imani, wala taj'al fi qulubina, kada ka sanya a cikin zukatanmu, ghillan, ƙiyayya, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ra'ufur rahim, lalle kai ra'ufun mai tausayi ne, rahimun mai rahama. Wannan shine kashi na uku na waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce suna da kaso a cikin wato dukiya na fai'i. Kashi na farko Allah Maɗaukakin Sarki ce lil fuqara'il muhajirin, ko? Kashi na biyu Allah Maɗaukakin Sarki ce wallazina tabawwa'ud dara, sahaban Madina kenan, fakiransu su ma suna da kaso a ciki. Kashi na uku Allah Maɗaukakin Sarki ce to yanzu annabi babu shi a gabanmu, haka nan ma almuhajirina babu su, haka nan al'ansaru babu su. To sauran mutane ina suke? Bi ma'ana Allah ya ce to iri wannan dukiya ta fai'i a kowane lokaci cikin lokuta ana iya samun iri wannan dukiya. Ba wai sai zamanin annabi kaɗai ba ko zamanin sahabbai kaɗai, a'a, matuƙar musulunci yana wanzuwa a duniya, za a ci gaba da kafsawa ne tsakanin musulmai da kafurai har abada. To a kowane lokaci aka samu iri wannan dukiyar, idan babu wa'ancan sahabban almuhajirin, babu al'ansar, to dukiyar mallaka ce ta wallazina ja'u min ba'dihim, wa'anda suka zo a bayan su, wa'anda suka zo a bayan su, wa'anda ne suka zo a bayan sahabbai. Duk wani musulmi ya zo a bayan sahabbai, ko ba haka ba? To amma da sharaɗi, ya zamana musulmin da ya zo a bayan su ɗin, ya ƙuluna, suna cewa, sai sun ce, rabbana, ya Ubangijinmu, ighfir lana, ka gafarta mana. Suna neman wa kansu gafaran Allah. Wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Suna neman wa ‘yan uwansu musulmai waɗanda suka rigaye su gidan gaskiya da neman, suna neman musu gafara a wurin Allah. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Sa'annan kuma ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki kada ya sanya ƙiyayya ko gaba ko ƙyashi a cikin zukatansu, su gabashi waɗanda suke sun yi imani a gabaninsu, ko kuma waɗanda suka yi imani ma gaba ɗaya. To kun ga waɗannan sharuɗan su ne ake buƙatar duk wani musulmi ya shikita. Abu na farko kenan, wato son sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama daga almuhajirin har da al'ansar. Son waɗanda suke magabata wurin imani, an gane ko? Sa'an nan kuma da neman musu gafaran Allah Maɗaukakin Sarki a kowane lokaci daga cikin lokuta. To idan mutum yana da waɗannan sharuɗan, sa'an nan kuma ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki kada ya sanya mishi ma a lokaci daga cikin lokuta ya ji yana ƙin wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da sahabi ɗaya ne. Duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamana kana son su, kana ƙaunar su. Abin da ya faru can a tsakankanin su, kai babu ruwanka. Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, ya yadda da su, sun yadda da shi, su ƴan aljanna ne. Ba a ce wai don mutane sun zama sun ƴan aljanna suna rayuwa a zamani guda ba za a samu saɓani a tsakankanin su ba. Allah bai ce haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ma Allah Maɗaukakin Sarki zai yi dariyan waɗansu mutane guda biyu a yayin da suka zo shiga aljanna. Na farko ya fara musulunta, ya riga na biyu, amma sai aka je aka yi yaƙi tsakanin musulmai da kafirai, sai na biyun sai ya kashe wannan na farko. Lokacin da ya kashe shi, a matsayin shi wannan mumini, shi wanda ya kisan kuma shi kafiri ne, ko ba haka ba? To kun ga akwai gaba tsakaninsu. Can bayan lokaci cikin lokuta, sai wancan kafirin da ya kashe musulmin sai ya zo ya musulunta, sai ya kyautata musuluncinsa, shi ma ba ya tsira ba. To idan suka zo su biyu ɗin za su shiga aljanna, Allah Maɗaukakin Sarki zai musu dariya, ya ce, "Ya kuka gani a duniya, wa ya kashe wani ne? Ya kuka yi a duniya? Gashi yanzu kuma dukan ku za ku shiga aljanna." To ana iya samun ire-iren wa'annan matsalolin, amma mu wa'anda muka zo a bayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu bi diddigin abubuwan da suka aikata na alkhairi, mu yi koyi da su, inda suka samu kurakuransu mu nema musu gafaran Allah. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce sharaɗin kafin musulmi ya zama da zai samu dukiyan fai'i, sai ya cikita wa'annan sharuɗan. Shi yasa Imam Malik rahimahullah yake cewa, wato arrawafid, waɗanda suke arrawafid masu aƙida na Rafidawa, su kan ba za su samu dukiyan fai'i ba, ko da an yi yaƙi an ci nasara an samu irin wannan dukiyar, ba su da kaso a ciki. Saboda me? Suna gaba da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa son sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman Abubakar da Umar, suna yawaita kafirta su. To don haka Imam Malik ya ce su kam ba za a ba su fai'i ba. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa, "Umirtum bil istighfari li ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fasababtumuhu." An umarce ku ku rinka neman wa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam istighfari, ku rinka musu istighfari, amma sai kuka kama zagin su. Naji kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "La tazhabu hadhihi al-ummatu hatta yal'anu akhiruha awwalaha." Wannan duniyar ba za ta ƙare ba, al'ummar nan ba za su ƙare ba, har sai an kai ga lokacin da za a tarar da waɗansu daga cikin mutane, wato al'ummar musulmai, waɗanda suke la'antar waɗanda suke musulman farko. Yanzu an samu ko ba a samu ba? Masu aƙidoji na Shi'a da ƙungiyoyinsu, kun san Shi'ar ma ta kasu ɓangarori daban-daban. Daga cikinsu akwai Mu'tazilawa, akwai Rafidawa da makamantansu. To mafi yawansu suna zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wataƙila ƙungiya guda ɗaya ce kaɗai, Zaituna, daga cikin ƙungiyoyin Shi'a, ita ce ba ta zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun ga an samu irin wannan zamanin, ba daidai ba ne. Abin da aka umarce mu, Allah ya ce mu rinka cewa, "Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim." Shi yasa aka ce Yahudu da Nasara sun fi Rafidawa da ɗabi'a guda ɗaya.
Idan aka tambayi Yahudawa, wa'anne ne mafiya alkhairi a cikin ku ko masu addinin Yahudanci, za su ce sahabban Annabi Musa, waɗanda suka rayu da Annabi Musa suka yi imani da shi, sun fi su alkhairi, ko ba haka ba? Idan aka tambayi Nasara, za su ce alhawariyun, sahabban Annabi Isa, su ne mafiya alkhairi. Amma idan aka tambayi Rafidawa, wa'anne ne mafiya sharri a cikin ku, sai su ce wai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai su ne mafiya sharrin al'umma. To ina mafi alkhairin al'umma? Bayan Annabi ya ce khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Idan aka ce Abubakar da Umar kafurai ne, to ina musulmin yake? Ina musulmin yake? Sai su ɗin nan da suke rayuwa a yanzu su ne kaɗai musulmai? Ai kun ga ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana sharuɗa idan mutum yana so ya zamanto cikin mutanen kirki. Duk waɗannan ɓangarorin Allah ya maimaita akan cewa lil fuqara'il muhajirina, lil fuqara'il ansari, lil fuqara'il ladhina taba'u, ladhina amanu min ba'dihim, ko ba haka ba? Lil fuqara'il ladhina ja'u min ba'dihim. Wannan yabo ne ga sahabban muhajirina da ansari da ma duk wanda ya yi addinin musulunci bisa ga ka'idar karantarwar Alqur'ani da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansari, sai Allah ya ce wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada, dhalika al-fawzul azim. Wannan duk yabo ne na muhajirina, ansar da duk wanda ya zo a bayansu yana mumini, yana aikata irin ayyukan da suka aikata, zai samu ya kai a nan inda suka kai. Allah Maɗaukakin Sarki ya riskar da mu inda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kai. Na'am.
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب، لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا، ولا نطيع فيكم أحدا أبدا، وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله، ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر، بأسهم بينهم شديد، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to mu koma ɓangaren kuma munafukai, su kuma mu kalli al'amarinsu. Allah ya ba mu labarin Yahudawa su yadda aka kore su, Yahudawan Bani Nadir. Sai kuma labarin Annabi da sahabbansa, yanzu kuma za a duba labarin su ɗin munafukan, su kuma ya suka kaya. Allah ya ce, alam tara, shin baka gani ba, wai ka yi mamakin al'amarin waɗannan munafukan mana, kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba irin halayensu. Ilal ladhina nafaqu, zuwa ga waɗannan da suka yi munafurci. Yaquluna, suna cewa, li ikhwanihim, ga ƴan uwansu, alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, min ahlil kitabi, na daga cikin ahlil kitabi, wato Bani Nadir kenan. Suna ce musu, la in ukhrijtum, ku yi zaman ku a nan cikin gidajenku, kada ku yadda Annabi, wai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ku fita ku bar gidajenku, kada ku yadda ku fita, ku yi zaman ku. Idan ta kama za a kore ku, an ci ku da yaki, an kore ku, za ku fita, to shikenan, lanakhrujanna ma'akum, Lalle mu ma za mu tattara namu da namu, za mu fice mu bar Madina tare da ku. Ba abin da zai same ku bai same mu ba. La in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abadan. Har abada ba za mu taɓa ma wani biyayya a cikin al'amarin ku ba, wai a cutar da ku, ba za mu ma wannan ɗin biyayya ba. Wai Annabi suke nufi a ɗayan kenan. Ba za mu taɓa ma wani mutum ɗaya biyayya a kanku ba har abada. Wa in qutiltum, idan har aka yaƙe ku, lanansurannakum, za mu fito da kanmu da ƙwarƙwatanmu gaba ɗaya mu zo mu ba ku kariya, mu ba ku taimako. Allah ya ce wallahu yashhadu, Allah yana mai shaidan cewa innahum, lallai su ɗin nan, lakazibuna, maƙaryata ne. Alƙawarin munafuki ba inda zai je. Allah ya ce la in ukhriju, wato Allah ya san maƙaryata ne, abun ba zai taɓa faruwa a haka. Allah ya ce to ƙaddara ma da hakan zai kasance ɗin, amma ba zai kasance ma ba, amma da zai kasance to bari na ba ku labarin yadda abun zai yiwu. Don dama Allah ya madaukakin sarki ya san abin da yake faruwa da abin da zai faru da abin da ba zai faru ba, inda zai faru ya zai kasance. Shine bari ya ba mu labarin inda wa'annan munafukan za su je su taya wa'annan kafuran, to da ga yadda al'amarin zai kasance, amma ma Allah ya ce ba za su je ba. La in ukhriju, da dai idan har aka fitar da wa'annan munafukan, la yakhrujuna ma'ahum, ba za su fita tare da su ba. Wala in qutilu, idan ko har aka yaƙe su, la yansurunahum, sam ba za su taimaka musu ba. Wala in nasaruhum, in ko suka fito, da za su fito su ce za su taimake su, to la yuwallunna al-adbar, nan kuma za su juya baya. Matsorata ne, za su gudu. Suna zuwa idan aka fara yaƙi gudu za su yi. La yuwallunna al-adbara thumma la yunsarun, sa'an nan kuwa babu wani wanda zai taimaka musu. Imam al-Qurtubi ya ce wannan ayar tana ƙara tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma irin mu'jiza ta Alqur'ani. Kafin a je wannan yaƙin fa Allah maɗaukakin sarki ya gaya musu haka, amma da aka je yaƙin kuma hakan sai ya kasance. Aka zo aka kore su suka fita, da suka ga za a yi yaƙi ba su ga ɗaya daga cikin munafukai ya zo ba, ba su ga ɗaya daga cikin ƴan uwansu Yahudawa na Banu Qurayza sun zo ba. Dama ko dukkan sun musu alƙawari za su kawo musu ɗauki idan za a yi yaƙi. Haka nan suka ga ba girma da arziki, haka suka fitar suka bar garinsu. To shine Allah maɗaukakin sarki ce wala in nasaruhum, da ma sun je sun ce za su taimake su wannan yaƙin, la yuwalluna adbara, sam da sun juya baya gudu za su yi. Thumma la yunsarun. La antum, lalle ku din, wato kai Annabi da sahabbanka, ashaddu rahbatan, kun fi tsananin ba su tsoro, fi sudurihim, a cikin zukatansu, min Allah, fiye da Allah. Wato sun fi jin tsoron musulmai fiye da yadda suke jin tsoron Allah. Duk yadda munafuki ko ba Yahude ya nuna maka wai shi yana tsoron Allah, a'a, sai dai in yana tsoron ka kai din. Zalika, Allah ya ce abin da yasa hakan ya kasance, bi annahum, don lalle su, qaumun, mutane ne, la yafqahuna, ba sa fahimtar al'amura. Ta ya za ka zauna kana tsoron mutum fiye da yadda kake jin tsoron Allah? Me ɗan adam zai iya maka na cutarwa? Me zai iya taimaka maka na amfani? Wato kenan duk mutumin da ya koma wai yana jin tsoron ɗan adam ne ko wata halitta daga cikin halittun Allah fiye da yadda yake jin tsoron Allah, to wannan mutumin ya koma ya siffantu da siffan waɗannan Yahudawan da munafukan, ko da yana tinƙawon shi musulmi ne. Sa'an nan Allah ya ce la yuqatilunakum, ba za su taɓa yaƙanku ba. Ko mu'minai, ku kwana da sanin cewa munafukai da Yahudawa da sauran mushrikan duniya ba sa iya yaƙanku. In dai kuna riƙe da gaskiya, ba sa iya yaƙanku. Jami'an, gaba ɗayansu, illa fi quran muhassanatin. Idan kuka ga sun yaƙe ku, to sai dai idan suka je suka laɓe fi quran, a cikin birane, muhassanatin, waɗanda aka kewaye su aka tsare su, aw min wara'i judur, ko a can bayan waɗansu gine-gine manya-manya, kamar yadda suka yi a nan mutanen Bani Nadiri, kamar yadda suka yi, suka katange garinsu gaba ɗaya, suka ɓoya a bayan gine-ginensu, wai za su yi yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce to irin wannan yaƙin ne kawai yaƙin zamba suka iya, amma a fito a yi gaba da gaba a yi yaƙi tsakanin musulmi da kafiri, ba a taɓa samun haka, ko ba haka ba? Sai dai su hawa can cikin jirage su rinka shilla bumabumai, amma wai su sauko ƙasa su ashe an yi yaƙi, a'a, gashi nan kullum Tsakanin Falasɗina da Isra'il. Su wa'annan ga manya-manyan makamai, ga jiragen yaƙi, ga kome da kome, amma ba sa iya saukowa duk da makamansu. Su Falasɗin kuma an hana su mallakar kome, amma in za a tsaya gaba da gaba, za ka ga sojojin Isra'ila gudu suke. Wa'annan da duwatsu, wa'annan da bindigogi da tankunan yaƙi, amma gudu suke. Allah bai gaskiya ba? Illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Sai dai su a ƙyale su kawai su ɗauko makamai a cikin jirgin can sama, su shilla makaman nan, su kashe manya da ƙanana, maza da mata. Sa'an nan su koma su ce suna wai akwai waɗansu masu waɗanda ba sa kiyaye 'yancin yara, ba sa kiyaye 'yancin mata, ana kaza da kaza. Idan mutumin da yake cikin jirgi yana iya bambanta tsakanin maza da mata ko yara da manya? Illa fi quran muhassanati aw min wara'i judur. Saboda Allah madaukakin sarki ya riga da ya sanya musu tsoro a cikin zukatansu. Babban abin da ya fi ba su tsoro, musamman Yahudawa, sun san abin da ya raba su da wutan jahannama rayuwar duniya kawai. Sun ƙi imani da gangan, suka ƙi imani, sun tabbatar ko idan suka mutu wuta za su. Allah sa mu gane. Allah ya ce amma kuma ba'suhum bainahum shadid. Idan su da su ne suka tada fada a tsakaninsu, zaka ga fada mai tsanani, wato mai tsanani sosai a tsakaninsu. Ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an. Da kuke ganin su a tare ɗin nan, ku za ku yi zaton cewa hakan nan suna tare har cikin zukatansu. A Allah ya ce wa qulubuhum shatta, zukatansu a rarrabe suke. Yahudawa ba sa shiri da Nasara, haka nan Yahudawa ba sa shiri da mushrikai, haka nan Nasara ba sa shiri da mushrikai, haka nan ma su ma munafukan ba sa shiri da Yahudu, ba sa shiri da Nasara, ba sa shiri da mushrikai. Amma abin da ya ba su damar haɗa kawunansu a yanzu, sun samu wani babban abokin gaba wanda idan babu shi ba za su zauna lafiya ba, amma tunda akwai shi yanzu sun haɗa kai, ya za a yi su rusa wannan abokin gaban nan nasu, shine addinin Musulunci. Matukar addinin Musulunci na wanzuwa, to su za su samu haɗin kai saboda su yaƙi addinin Musulunci. Amma da za a ce addinin Musulunci zai koma gefe, a ƙyale su da su da su, to babu zaman lafiya a cikinsu, ba za su taɓa samun zaman lafiya ba. Allah shi tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Zalika, wannan din abin da yasa suka kasance haka, bi annahum, don lallai su din, qaumun, mutane ne, la ya'qiluna, wa'anda ba su da hankali, ba su hankaltuwa, ba san abin da ya kamata su yi ba. Ku duba ku ga a nan farko Allah madaukakin sarki ce alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru. Munafukai suka gaya wa ƴan uwansu. Anan Allah madaukakin sarki ya danganta su ɓangare ɗaya, dukkan su kenan kafirai ne, tunda su gaya wa ƴan uwansu, ƴan uwantaka ta kafirci, akwai ƴan uwantaka ta kafirci a tsakaninsu. Amma idan aka duba zahiri, kamar mu ne ƴan uwansu, tunda za a samu auratayya a tsakaninmu da su, za a samu waɗansu hulɗoɗi na yadda za a tarar da musulmi da musulmi suna wannan hulɗa. Saboda me? Abin da suka bayyana kenan. Amma abin da suka ɓoye a cikin zukatansu kuma na ƴan uwansu kafirai ne. Don haka duk wanda yake munafuki yana tare da kafiri 100%, tunda suna tare a duniya kuma suna tare har a ranar gobe kiyama. Suna tare har ranar gobe kiyama. Da yawa daga cikin mutane a yanzu suka zamanto daga cikin munafukai, amma jahilci da rashin ilimi shi yakan kai su cikin iri-iri waɗannan halaye. Kamar yadda muka ji a baya, daga cikin siffofin munafukan shine ƙoƙari ya za su yi su hana addinin Musulunci yaɗuwa. Daga cikin musulmai a yau akwai masu aikata haka ko babu su? Idan ka duba sai abun ya baka mamaki. Za ka ga wani gashi, za ka ga zai gina masallatai, zai yi ayyuka na addinin Musulunci da yawa, amma a gefe guda kuma za ka ga idan aka zo rusa Musulunci kuma za ka tarar da shi a gaba. Wannan ba aikata aikin munafuki ba? To idan har a cikin zuciyarsa yake yana gaba da Musulunci, to shi munafuki ne kai tsaye. Idan ko jahilci ne ya sa shi, to ya tuba kafin ya gamu da ajalinsa. Allah sa mu gane. Na'am, kamathal ladina min qablihim.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
Allah maɗaukakin sarki ce to, da wa'yanda suka musu alkawari suka butulce musu, suka ƙi ba su wannan taimakon da suka ce za su taimaka musu, aka zo aka kore su, wai ya misalin su yake ne? Allah ya ce misalin su kamathalil ladzina min qablihim qariban, kamar misalan waɗanda suke a gabanin su ba da daɗewa ba. Akwai waɗanda suka rigaye su kafirci ga annabin Allah ko kuma annabawan Allah. Akwai waɗanda suka riga su warware alƙawarin da ke tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah maɗaukakin sarki ya azabtar da wa'ancan. To Allah maɗaukakin sarki ce su ma wa'annan misalin sai ya koma kamar misalin wa'ancan. Wato kamar ahlu Badar, mushrikan da aka kashe a yaƙin Badar, ko a ce mushrikan Makka, su ma sun saba alƙawari, sun yaƙi addinin Musulunci, suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba da daɗewa ba sai aka lallasa su, aka kashe su. Tsakanin yaƙin Badar wato da yaƙin Bani Nadir ɗan watanni 6 ne kawai. Bayan nan kuma bai wuce shekara ba aka yi yaƙin Bani Quraiza shi ma. To Allah ya ce kamathalil ladina min qablihim qariban, kamar misalin waɗanda suke a gabanin su ba da daɗewa ba, zaqu wabala amrihim, suka ɗanɗana kuɗar aikin da suka aikata na kafirci, walahum azabun alim, sa'annan kuma suna da azaba mai raɗaɗi ranar gobe kiyama. Sa'annan kuma kamathalil shaytani, misalin su da wa'ancan abokan nan nasu kamar misali ne na ash-shaytani, shaytan, iz qala lil insani, a yayin da ya gaya wa al-insan, ɗan adam, ya ce masa ikfur ko ukfur, ka kafurta mana. Falamma kafara, a yayin da mutumin ya kafurta, qala, sai shaytan ya kalle shi, to inni bari'un minka, ba ni ba kai, na barranta daga kai. Inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ina jin tsoron Allah wanda yake ubangijin halittu. Wai misali ne Allah madaukakin sarki shi haka shaytan yake ƙawatawa mutane, kaman zai taimaka musu, kaman zai tsiratar da su, amma sai lokaci ya ƙure wa ɗan adam, sa'an nan sai shaiɗan ya ja da baya ya ƙyale shi. To don haka kada mutum ya yadda da ruɗin shaiɗan. Malamai sun ba da misali, suka ce a nan misali ne Allah maɗaukakin sarki ya bamu na wani mutum daga cikin Bani Isra'ila wanda yake ya bauta wa Allah shekaru masu yawa, arrahib. Su ruhbanawa a wannan lokacin sukan killace ɗakunansu a gefen gari, ba su da harka da mutane, ba su da mata, ba su da ‘ya'ya, ba ruwansu da kowa. Su sa wani tufafi wanda bai alaƙa da ado gaba ɗaya, su kawai suna bautata wa Allah dare da rana. To wannan mutumi ya gina ɗakinsa can bayan gari, shekaru masu tsawo yana bauta wa Allah shi kaɗai, bai saba wa Allah, ba zai hira da kowa ba, bare ma ya saba da Allah, bai son abun duniya. To shaiɗan ya yi iya ƙoƙarinsa ya halakar da wannan mutumin, shaiɗan bai samu ba. Shikenan sai ya tara shaiɗanu waɗanda suke masa aiki gaba ɗaya, ya ce musu, to ni na yi ƙoƙari na halakar da wannan mutumin, amma ban samu ba. Akwai wanda zai iya mana wannan aikin a cikinku? To shikenan akwai wani shaiɗani wanda yake sunansa wai Abyab. Shi wannan shaiɗanin, shi dama duk wani annabin da aka aiko, shi ne zai rinka wakiltan shaiɗanu a wurin wannan annabin don ya halakar da shi. Har shi ya je ya zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam wani rana, ya fito a irin siffan da mala'ika Jibril yake fitowa. Ya zo ya zauna don ya rikita Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana zama sai ga mala'ika Jibril ya sauko ya tunkuɗa shi ya faɗa can bangon duniya. Allah ya ce, zai quwwatin inda zil arshi makin. Mala'ika Jibril ma'abocin ƙarfi ne, ya tunkuɗe wannan iblishin can ya faɗa bangon duniya. To shi wannan abu ya je ya zauna a wannan mutumin, ya nuna masa shi ma wani rahibi ne, ya zo zai bauta wa Allah. Wannan mutumin ya yi ƙoƙari ya ƙi kula shi, sai ya koma gefe guda ya kama ibada. Idan ya tsaya sallah da dare, ba zai sallame ba, ba zai huta ba har garin Allah ya waye. Kullum yana azumi. A'a, a kwana a tashi sai wannan rahibin ya ga, kai, wannan ma hala dai ya fi shi ibada.
Yanzu ya kamata ya yarda da shi su zauna tare. Daga ƙarshe wannan shaiɗani ya rinka ingiza shi, ya rinka ingiza shi, yana nuna masa, tun yana taimaka masa ya koma yana yaudararsa. Ya nuna masa, to, ya koya masa wa'insu addu'o'i, ya ce wa'innan addu'o'in, kaga wa'innan addu'o'in, duk wani mai rashin lafiya na aljani ko wani ibtila'i ko wani abu ya same shi, idan kai wannan addu'a shi kenan Allah zai yaye masa. To wannan mutumin ba ya yadda ba, shikenan Iblis, wannan shaiɗanin, ya je ya fara cutar da mutane. Kawai mutum yana zaune, shi shaiɗanin nan ya zo ya shiga jikinsa, sai ya faɗi, kaga kamar mai ciwon farfaɗiya. Sai shaiɗan ya ce musu, kun ga wannan mutumin, akwai wani mai addu'a wanda idan ya yi addu'a Allah yana amsa masa, ku kai shi wurin wannan mutumin. Sai a kai shi wani wannan mai ibada, yana warkar da shi. Ya yi addu'a, sai shaiɗanin sai ya fita ya ƙyale shi. Ana haka, ana haka, ranan kawai sai ya shiga cikin wata yarinya wanda take tana da tsananin kyawu. Da ya shiga jikinta, sa'an nan sai ya gaya musu ga abin da za su yi, kun ga aljanin da suka shiga wannan yarinyar sun fi ƙarfi na nima, kawai ku kai ta wurin wannan mai bautan. Aka kai ta, shikenan sai an mata ruƙiyya, an mata ruƙiyya, an mata addu'a, ta samu waraka, kamar za a tafi kuma sai ta sake rikicewa. Sai ya ce musu, to abin da za ku yi, kawai ku ƙyale ta nan, a rinka mata yau da gobe, yau da gobe, aljanin zai rabu da ita. A sai kuma shine aljani. Shikenan suna tafiya, shikenan wannan shaidanin ya fita, kuma sai ya koma ya shiga kuma yana wurin wannan mai bautan yana ingiza shi. Daga ƙarshe dai sanda ya sa wannan mai bautan ya yi fasikanci da ita, ta yi juna biyu, sa'an nan kuma ya kashe ta, ya binne ta. Da ya zo binne ta kuma sai shaidani ya jawo tufafinta kaɗan sai ya bayyana a waje, bai samu ya binne har da tufafin ba. Sai ya je ya gaya wa wancan mutanen, kun san abin da ya faru da ƴarku? Dama sai ya ce masa, to kawai idan suka zo ka ce musu ai kawai haukanta ya tashi lokaci guda ta shiga daji ta tafi, kai baka san ma inda ta tafi ba. Yana gaya musu haka sai suka yadda. Shaidani ya je shi musu, ai ƙarya yake muku, ga abin da ya aikata kuma ga inda ya binne ta, idan ba ku yadda ba ku zo na nuna muku. Kawai ya je ya nuna musu. Da ƙarshe aka kama wannan rahibin, aka je aka yanke masa hukuncin kisa. A daidai lokacin da za a kashe shi sai shaidan ya zo ya ce kaga, ni ina da hanyar da zan iya tsiratar da kai, amma ba zan tsiratar da kai ba sai da sharaɗi guda ɗaya. Wani sharaɗi? Abin da nake so kawai ka min sujada. Ya ce to ina ɗaure, a ɗaure nake yanzu, ya zan maka sujada? Ya ce ka ɗaura niyya ko da idanunka ka min sujada kawai, abin da nake buƙata. In kai ni ko zan tsiratar da kai. Ai kaga ba wanda ya san na zo nan ko? Shikenan wannan mutumin ya yadda. Yana yadda shaidan ya ce to inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin, ni dai ina jin tsoron Allah mahaliccin halittu, ba ruwana da kai. Ya gama halakar da shi. Sai ya koma ya gaya wa babban Iblis cewa na ci nasara akan aikin da ka sani. To shine Allah madaukakin sarki yake ba da wannan misali. Wannan wato yadda Yahudawan Bani Nadir suka fada cikin halaka aka yaudare su, yayi kama da yadda shaidanin nan ya yaudari wannan bawan Allah. Ina wata an gane. Sa'an nan kuma waɗansu malamai suka ce a'a, yayi kama da shaidan yadda ya ingiza wato mutanen Makka. Kun san a lokacin da wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jaru lakum. Kun ga wannan dai kissa ce ta Alqur'ani zahirinta, yake gwada mana yadda shaidan yake caccanza salo na halakar da mutane. Kamathali shaytani wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Ka tuna lokacin da shaidan ya ƙawata musu ayyukansu, lokacin da mushrikan Makka suka tashi za su je su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Shaidan ya ce a'a, yayi kama da wani basarake wanda aka san shi da ƙarfi da mayaƙa, ya fito ya ce kun ga ina tare da ku a yau, babu wanda ya isa ya yaƙi da ku ya shiga laba, la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarul lakum, ni makwabcin ku ne. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, aka je yaƙin Badar, aka iso Badar. Can za a fara yaƙi, sai shaidan ya ga mala'iku. Shi ai da shike dama ya zauna da mala'iku, kuma yana ganin abubuwan da ɗan adam bai gani. Ya ga mala'iku sun fara saukowa da raunukan su irin na mala'iku.
Shaiɗan ya kalle su, ya kalle su, ya ce a'a. Falamma tara'atil fi'atan nakasa ala aqibaihi. Sai ya juya akan diga-digansa, gudu yake. Ya kai, ya makwabcinmu, ka ce za ka taimaka mana kai? Ya ce a'a, inni bari'un minkum. Ni ba ruwana da ku, inni ara ma la tarawna, ni na ga abun da ba ku gani ba. Kawai ku ci gaba da fama, amma ni na yi gaba, na ƙyale ku. To shine Allah madaukakin sarki yake ba da misali. Su ma Yahudawan Bani Nadir, haka nan munafukai suka musu da sauran Yahudawa, suka nuna musu suna tare da su 100 bisa 100, za a taimaka musu. Sanda lokaci ya ƙure musu, sa'an nan kuma waɗannan munafukan ba su ga kowa ba, ba su ɗuriyar kowa ba. To a sai ala ayyi halin, ɗan uwa, a kowane lokaci daga cikin lokuta, ka kwana da sanin cewa shaiɗan yana iya zamantowa siffar ɗan adam ya zo ya yaudare ka. Shaiɗan yana iya zamantowa siffar dabba. Shaiɗan yana fita daga siffofi daban-daban saboda yaudari mutane. Za ka iya haɗuwa da wani mutum, baka san shi ba, bai san ka ba, ya fara maka tsumbutan banza, maganganu marasa kai marasa gindi, ya gaya maka wata magana. Idan ka ɗau wannan magana, sai ƙarya ce, shaiɗan ne ya raya maka wannan ƙarya. Kawai sai ka je kana yaɗawa. Da haka ne ƙarya take fitowa, ka rasa wai wa yake gaya wa mutane wannan magana. Ga ta nan ƙarya dai zahirinta, baka san ina ta faro ba. Shaiɗan ne yake zuwa ya zuba mutane wannan ƙarya, ko mutum ɗaya ko biyu haka nan ana hira, kawai sai ya musu ƙarya, tashi ya gaba abinsa. Wataƙila ma a siffar mutumin da kuka sani. Allah sa mu gane. To da shaiɗan ya yaudare su, ya yaudari irin wannan mutumin, ya ce masa, "Inni akhafu Allah rabbal alamin." Wai kuma maganar da ya ce masa, "Inni akhafu Allah rabbal alamin," malamai suka ce wai yana masa gwalo ne. Kamar dai kawai mutum wanda ya san ba zai yi abu ba, sai ya rinka cewa, "A, ni ai zan yi abu kaza. Inni akhafu Allah rabbal alamin. Ku je, ni dai ina tsoron Allah na, ba ruwana da ku." Kan san akwai irin masu irin wannan halin. Alhalin ko kai da kanka kana jin maganan, ka san magana ce ta ƙarya, ba ta tsoron Allah ba. To shine Allah madaukakin sarki ce, to fa kana aqibatuhuma, sai ƙarshen su, su biyu ɗin da shi da Iblis ɗin gaba ɗaya sai ya kasance annahuma, lalle su ɗin, khalidaini fin nari, suna nan madawwama a cikin, khalidaini fiha ko, suna madawwama a cikin wannan wutan. Wa zalika, hakan kuma, jaza'u zalimina, shine sakayya na waɗanda suke azzalumai. Allah sa mu gane. Wato su Bani Isra'ila sun fuskanci ibtila'o'a da yawa, musamman waɗanda suke mabiya addinin Annabi Isa. Babban abin da ya sa su a cikin matsala kuma jahilci. Arrahib, ruhbanawa, rahibun ake kiransu, masu ibada, ba alimun ba, ba su da ilimi, sai ƙoƙarin ibada. Shi yasa aka siffanta musulmin da bai da ilimi yana da ƙoƙarin ibada, yayi kama da nasara. Musulmin da yake da ilimi, bai aiki da wannan ilimi, shi kuma yayi kama da Yahudu, ya ɗau siffar Yahudawa. Amma musulmin da yake musulmi shine ga ilimi ga aiki. Allah madaukakin sarki ya sanya mu a cikin musulman ƙwarai. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
To Allah maɗaukakin sarki ya koma kuma yana wa muminai wasiya, yana musu nasiha. Allah ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, mazanku da matanku, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Bayan imani ana buƙatar kuma taƙwa. Tsoron Allah shine ka aikata abin da Allah ya ce a yi, ka bar abin da Allah ya ce kada a yi. Idan mutum ya siffantu da waɗannan siffofi guda biyu, to ya zama mai tsoron Allah. Shine ake buƙatar ga kowane mutum. Wal tanzur nafsun, lallai kowane rai ya rinƙa kallo yana la'akari, ma qaddamat, abin da zai gabatar da gadin, saboda gobe. Ku muminai, ku ji tsoron Allah, sa'an nan ku rinƙa tace ayyukanku, kuna hisabin kanku.
A kullum wayewan garin Allah ka rinƙa la'akari ayyukan lada nawa ka yi, ayyukan saɓo nawa ka yi, waɗanne ne suka fi yawa? Idan ka ga ayyukan ibada suka fi yawa, ka gode wa Allah, ka ƙara zagewa. Idan ka ga ayyukan saɓon Allah suka fi yawa, ka yi istighfari, ka canza gobe. Ina fata an gane. Sa'an nan kuwa ka rinƙa la'akari, wai menene ka tanadawa mutuwa da bayan mutuwa da ranar tashi alƙiyama? Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya fi wayo a cikin mutane, wanda ya fi wayo a cikin mutane shine mutumin da wato yake wa kansa hisabi kuma yake shiri abin da zai biyo bayan mutuwa. To wannan ya fi dukkan mutane wayo. Ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Ka rinƙa la'akari menene kake tanadawa lahirarka. Shiri na lahira, tunda an san za a tafi lahiran nan, tafiya ce babu dawowa, kuma za a je a yi rayuwa mara iyaka. To menene za ka tanada wannan lahirar na wurin zamanka, abincinka, tufafinka, lafiyanka da kome da kome? Kamar yadda kake wa kanka tanadi a nan duniya, za ka tanada wa kanka a ina za ka zauna, gidan da za ka zauna ka ji daɗin rayuwar duniya, ka rinƙa samun abinci mai daɗi a nan duniya, tufafi mai kyawu a nan duniya, ka samar wa kanka da iyalanka lafiyansu da iliminsu da kome. Kun ga ko akwai buƙatar tanadin abubuwa da yawa ko a duniyance. To lahira ya fi buƙatuwa zuwa ga waɗannan abubuwa. Don duniyar da kake ta wannan tanadin, baka san saura maka kwana nawa ba. Baka san saura maka kwana nawa ba. Sa'an nan kuma duk abin da dama za ka samu a duniya an riga da an rubuta. Amma lahira ita ko ba kome za ka zauna shekaru bila adadin ne. Immal jannatu wa imman nar, kuma gidaje guda biyu ne kawai a lahira. Duk gidan da ka samu ka zauna, to zama ce ta dindindin ba iyaka. To don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya mana kashedi cewa, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha. Allah ya sake nanatawa shi, ku ji tsoron Allah kam. Tsoron Allah shine addinin musulunci. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah Maɗaukakin Sarki khabirun, masani ne bima ta'malun, game da abin da kuke aikatawa, kuma zai yi sakayya akai. Ba abin da yake shigewa Allah Maɗaukakin Sarki duhu ko da ƙwayar zarra. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu ghaitha wa ya'lamu ma fil arham. Wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Inna Allaha alimun khabir. Ko? Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habbatin fi dhulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Don haka kai bawan Allah, ba abin da zai shige wa Allah Maɗaukakin Sarki duhu, abin da ke cikin sammai ne, abin da ke cikin ƙasai ne, hatta ganyen icce, yawan itatuwan nan, kowane icce Allah ya san adadin ganyayyakin da ke samanta. Idan ganye ɗaya ya faɗo, Allah ya san ganye ɗaya ya faɗo. Wala habbatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Babu wata ƙasa, wata ƙwaya a cikin duffan ƙasan nan, ƙasa ta ɗaya ko ta biyu ko ta bakwai, face tana nan, sunanta yana nan a rubuce a cikin Lauhul Mahfuz da inda take zaune. Wala ratbi wala yabisin, haka nan babu wani abu ɗanye ko busasshe face yana nan rubuce a Lauhul Mahfuz. Allah sa mu gane. Sai Allah ya ce, wala takunu, kada ku mu'minan ku kasance kallazina nasullaha, kaman kafirai da munafukai da ahlul kitabi, waɗanda suka manta da haƙoƙin Allah. Fa ansahum anfusahum, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya mantar da su haƙoƙinsu. Idan ka ƙi yin, baka yi haƙƙin Allah ba, to Allah Maɗaukakin Sarki zai hana ka neman wa kanka haƙƙinka. Kun san haƙƙin Allah akan bayi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce haƙƙin Allah akan bayi shine a bautata masa, kada a masa shirka da komai. Haƙƙin bawa kuma akan Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya shigar da shi aljanna. Idan yayi wannan, ya ba Allah haƙƙinsa, Allah kuma zai ba shi haƙƙinsa. To idan ka manta da haƙƙin Allah, ka ƙi bautata wa Allah shi kaɗai, to sai idan ka je lahira Allah kuma ya ce shi ma bai san da haƙƙinka ba. Ba ka da wani haƙƙi. Dama Allah ya gaya mana tun a duniya, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Ban halicci aljani da mutane ba sai don su bautata min. To tunda ko ka ce kai ba za ka bauta wa Allah ba, to za ka bauta wa Iblis. Idan ko ka ɗauko bautan Iblis ka azawa kanka, to ka tozarta, ka sha wahala a duniya. Ina fata an gane. Yawwa, to don haka idan baka yi haƙoƙin Allah ba, za ka yi haƙoƙin Shaiɗan. Za ka yi mamakin mutane, ka ga mutum da hankalinsa, kamar mai hankali ne, amma bai da hankali. Ya bar haƙoƙin Allah, ya koma yana aikata abubuwan da ya ga dama, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa shi da wahalhalun duniya. Tunda yanzu ya koma ya ce saɓon Allah zai yi, sai Allah ya ƙyale shi. Yana neman mulki, yana neman kuɗi, yana son kaza da kaza. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya aza masa son wa'annan ababe fiye da ƙima. Ya koma yanzu dukiyar nan zai neme ta ko ta halal ko ta haramun. Tunda ya ƙi bin maganar Allah, ko ta halal ko ta haramun, ya tara, ya tara, ya tara, ya tara. Yana ganin kuma masu kama ɓarayi ana nan ana kakkama su, amma shi kuma ya duƙufa, shi ma sai ya yi satar. An kama na gabanka, an kulle, kai ba za ka ɗau darasi daga nan ba? Ko masu iya magana suka ce idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, me za ka ma gemunka? Ka shafa wa naka ruwa, amma su sai suka shafa wa nasu fetur. Kun ga babu tsira. To daga nan kuma sai ya zamana kana yanzu ya za ka yi da wannan dukiyar da ka tara? Kana tsoron ɓarawo, kana tsoron wani kaza, ba ka son wani kaza, ba ka son wani kaza. Shi kuma wanda ya tsaya akan haƙoƙin Allah, yana can yana kwanci abinsa, ya kwanta akan a baranda, ya kwanta ya bacci abinsa, ya tashi lokacin da ya ga dama, ba wanda zai dame shi. Ɓarawon ma ba zai yi ta inda yake ba, ba ruwan ɓarawo da shi. Tunda ya yarda da Allah, Allah sai ya bashi natsuwa da kwanciyar hankali. Ko da yana da dukiya, in dukiya na halal ne, zai samu natsuwa da kwanciyar hankali. Ba zai samu fargaba da rashin samun natsuwa iri na wanda ya tara dukiya na Iblis ba. Allah samu gane. Haka nan, wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum, yana ɗaukar ma'anan kuma kada ka manta da Allah Maɗaukakin Sarki a wani lokaci daga cikin lokutan da kake rayuwa. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka lafiya, ya baka abin da kake so na rayuwar duniya, ka samu kwanciyar hankali ko? To Allah ya ce a wannan lokacin kada ka manta da shi. Idan ka manta da Allah a wannan lokacin da kake cikin jin daɗi, to lokacin da ka shiga wahala sai Allah Maɗaukakin Sarki ya manta da kai. Kamar yadda Allah ya ce, "Fadhkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun." Ku tuna da ni, ku ambace ni, ni ma sai na tuna da ku na ambace ku. Lokacin da kake cikin lafiya da jin daɗi, ka tuna da Allah Maɗaukakin Sarki, shi ya baka wannan jin daɗin, sai ka gode wa Allah. Ka yi amfani da wannan dukiyan da Allah ya baka a hanyar da Allah yake so. To, rayuwar duniya dama ba za a dawwama cikin jin daɗi ba. Ko ya aka yi sai wata rana ka samu kanka a cikin tsaka mai wuya. To kana ɗaga hannaye kana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Maɗaukakin Sarki zai amsa maka. An samu waɗansu mutane guda uku a cikin Bani Isra'ila. Suka yi tafiya, dare ya musu, ba su da inda za su kwana, suna cikin daji, sai suka samu wani kogo suka shiga, suka zauna cikin wannan kogo. Suna zama sai wani dutse ya gitto daga sama, ƙatoton dutse ya zo ya toshe wannan ƙofa, ba su da halin fita. Sai suka zauna, ya za su yi yanzu? Idan suka ci gaba da zama a nan mutuwa za su yi. Sai wani daga cikinsu ya ce, "Kun ga, kowanne ya tuna aikin da ya aikata saboda Allah, ya yi tawassuli da wannan aikin, ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, Allah zai yaye mana, zai buɗe mana ƙofar da za mu fita." Na ɗayansu ya tuna aikin da ya yi saboda Allah na girmama iyayensa, mutunta iyayensa, ta yadda a duk lokacin da ya dawo abincinsa ba zai ci abinci ba, iyalansa ba za su ci abincin da ya kawo ba, sai ya fara baiwa iyayensa. Har wata rana kafin ya dawo da dare, iyayensa sun kwanta sun yi bacci. Haka nan ya zauna yana jiransu, sai washe gari suka farka ya ba su suka ci, sannan ya je ya ci da shi da iyalinsa. Ya ce, "Ya Allah, na roƙe ka saboda wannan aikin da na yi saboda Allah, ka yaye mana abin da muke ciki." Sai suka ga dutse ya ɗan motsa kaɗan, amma ba za su iya fita ba. Na biyunsu shi kuma ya roƙi Allah ya ce, "Ya Allah, ka san akwai wata wanda na fi so a rayuwana, ko ban samu na aure ta ba, har ta shiga cikin wani matsi na rayuwa. Ta zo ta nemi taimako a wurina, ni kuma na ce mata ba zan taimaka mata ba sai ta ba da kanta gare ni. Ta yadda ta ba da kanta, Na zo zan tare da ita, sai na ji ta ce min ka ji tsoron Allah, sai na ji tsoron Allah, na ji tsoron ka, sai na ƙyale ta da kuɗin da na bata gaba ɗaya ta tafi da su, kuma ban yi aikin fasikanci da ita ba. Ya Allah, na yi wannan aikin ne saboda tsoron ka, yaye mana. Sai dutse ya sake matsawa kaɗan, amma ba za su iya fita ba. Na ukun sai ya ce, ya Allah, na taɓa baiwa wani mutum aiki, muka yi tsada da shi, ya gama aiki, na biya shi, ya ce aikin ya fi ƙarfin wannan kuɗin, sai na ƙara masa. Shi ni kuma ba zan ƙara ba. Ya fushi ya tafi ya bar wannan kuɗi. Na shi gaba da wato raya masa wannan kuɗin, kuɗi suka haɓaka har suka zamanto yanzu da dabbobi da bawa wanda yake kiwatan waɗannan dabbobin. Bayan shekaru sai ya sake dawowa, ya shiga matsi shi ma, ya ce, ya kai bawan Allah, na zo karɓin haƙƙina a yau. Ya ce masa, to ga haƙƙinka can. Ya nuna masa raƙuma da bawa. Ya ce, wannan ka daina zolaya mana, ba ni haƙƙina wanda na maka aiki, ka tuna? Ya ce, ai na gaya maka haƙƙinka. Ya ce, bawan fa? Ya ce, duk haƙƙinka ne. Ya tura, ko sannu sannu bai ce masa ba, ya tura gaba ɗaya tafi. Ya ce, ya Allah, ni dai dama na yi wannan aikin saboda kai, ya Allah ka yaye mana. Sai dutse ya buɗe, suka fita suka tafi. To don haka a lokacin da kake cikin wato walwala, ka tuna da Allah. Idan ka je ka shiga matsi, ka yi tawassuli da wannan ibadar da kama Allah a wannan lokacin, ka roƙi Allah maɗaukakin sarki, Allah zai yaye maka. Shine Allah maɗaukakin sarki ce, wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Wa'annan su ne wa'anda suke fasikai, su ne suka ƙi bin dokokin Allah. Wato fasikanci shine fita daga cikin dokokin Allah. Allah maɗaukakin sarki ce ka tsaya nan, kai kuma ka je ka ƙetare, sai ka ɗara inda Allah maɗaukakin sarki ce ka tsaya. To wannan shine fasikanci. Alfisku kamar yadda ɓera ke fita daga cikin raminsa da gudu, haka nan wa'annan fasikan suke keta dokokin Allah, suna ƙetare inda Allah maɗaukakin sarki ce su tsaya. Allah ya ce, la yastawi ashabun nari. Don haka mutanen wuta ba sa taɓa zama daidai wa ashabul janna da ‘yan aljanna. Ashabul jannati, mutanen aljanna, su kan humul fa'izuna, su ne waɗanda suka rabota a duniya da lahira, su ne waɗanda suka ci nasara. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Wato kamar yadda Allah madaukakin sarki ce, qul la yastawi al-khabithu wat-tayyibu walau a'jabaka kathratu al-khabith. Abin da yake mummuna da abu mai kyawu ba su zama daidai idan dai aka ajiye su a sikeli. Ko da wannan mummunan ya yi yawan gaske wanda kana mamakin yawansa, wannan mai kyawun kuma ɗan kaɗan, idan aka ajiye wannan a ma'auni, aka ajiye wannan a gefen ma'auni guda ɗaya, to za ka ga wannan ɗin ya rinjayi wancan. Ya za a yi mutumin da ke ɗauke da la ilaha illallahu a ajiye shi a sikeli? Idan aka ajiye shi a sikeli, kafuran duniya duk idan aka ɗauko su aka zo aka ajiye su a sikeli ɗaya, wannan muminin da yake cewa la ilaha illallah sai ya rinjaye su. To abin da Allah madaukakin sarki yake nufi kenan, la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Mutanen wuta da ɗan aljanna ba sa zama daidai, bambancin da ke tsakaninsu ya wuce misali. Don me? Ashabul jannati humul faizun. To ashabun nari fa humul khasirun, su ne waɗanda suka yi asara. Abinda Allah madaukakin sarki yake nufi kenan. Tunda kaga ashabul jannati humul faizuna, mutanen aljanna su ne waɗanda suka rabota, to kuma ashabun nari humul khasirun. Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. Sai mu dasa aya a nan. Abinda muka faɗa ne da Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? Na'am. Aka kwashe. To ina aka gano? Wai mai keke ne aka balle masa, aka ɗauke masa kuɗinsa, sai aka gano su. Ban san dai ya aka yi aka gano su ba.
Wani yaro ne ya ɗauki kuɗin.
Na?
Wani yaro ne ya ɗauki kuɗin ana sallah. Shi ne ya gudu, to sai wani gan shi ya aka kamo shi aka kwato.
Yara ne ina ga wanda
Su uku ne yaran. Ɗaya mai baƙin riga shi
ya gudu ne ya watsar da su, sai aka tattara su wanda ya
A yau ne?
Eh, sanda ana sallah
la'asar ɗin nan.
Kuma kaga shekaran jiya haka wasu yaran suka yi.
To sai da mangariba dai suka fi zuwa, sai da mangariba insha Allah.
Na?
An san face ɗin yaran?
A an dai bi su. To wanda suka bi su dai ba har yanzu.
Ɗayan ne yana da Ina ga baƙi ne. Ba su san yaran sosai ba.
To Allah ya datar da mu, Allah ya shirye su, shi kuma Allah ya rufa masa asiri, Allah ya bayyana masa abin da ya rasa. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya nuna mana azumin nan lafiya, Allah madaukakin sarki ya nuna mana ƙarshen sa lafiya, kuma Allah ya sanya mu a cikin yantattun bayi a cikin wannan watan. Marasa lafiyan mu waɗanda suke gidaje da asibitoci, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wataala ya ji kansu da rahama, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah biya mana buƙatunmu na alkhairi gaba ɗaya, mu da muke nan da waɗanda ba sa nan, mazan mu da matan mu. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم عظيم تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin.